Za ka yi raddi game da carbi, kasancewar ga yadda abin yake, to ana so ka rinka amfani da kalamai na ladabi da sanin ya kamata da sassautawa da bi a hankali har ya kasance al'umma sun fahimta sun gane. Sannan akwai kuskure na ka kalli mutum ka bid'antar da shi bil ghilza ko bil ighlaz ko bil shidda, ka rinka nuna cewa wannan ya bid'anta saboda ka gan shi da carbi. Akwai kuskure. Me yasa? Saboda an samu malamai waɗanda a balla akari ne sun ba da fatoyi na haka ne. Jama'ar musulmi, mun fahimci wannan da kyau. Sannan wannan baya hana kuma mu bayyana abin da muka fahimta, muka gane, muka gamsu da shi game da carbin, cewa kuma bai tabbatan ba. Kai kuma da kake ja, don Allah muna baka shawara, kullum ka ci gaba da neman ilimi. Sannan kuma kar ka rinka ganin beke, har ka rinka zagi, kana kushe, kana nuna cewa ba a ƙaunar zikiri, ba a ƙaunar Allah, ba a ƙaunar manzon Allah. Kai kuma kayi kuskure, domin ka san abin da muke kira zuwa gare shi. A malaman da suka bada fatawar da kake bi din sun tabbatar da namun yafi. A hakan ma ala fardu sihhati ma qalu, balantana kuma nasun babu shakka marjuhi ne, magana ce wadda take ba ta da ƙarfi. Magana da take da ƙarfi, jama'a, shine yi da ainihin wato yatsu. Allah muke roƙo ya ainihin shiryatar da mu, ya tabbatar.